Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine darasi na uku cikin bayani akan gidaddaji da muke yi ɗaya bayan ɗaya. Yau muna hafidat, wanda ake ce musu a jikoki. Mun yi ummahat, sannan mun yi banat, sannan kuma yanzu za mu yi bayani akan gidan 9 da gidan 10 da 11 da kuma 12. Misali 9, 10, 11, 12. Saboda haka yau bayani ne akan gidan 9 da 10 da 11 da 12. Ana ce musu ma'i in aka dubi wannan yanayin zubin, a ɗauki wannan anari da hawa'i da ma'i, sannan waɗancan su zama a matsayin turabi. Abin da gidan 9 ya ƙumsa na kususiyar shi, abin da yake ɓanta da shi, gida ne na balaguro. Gidan 9 gida ne da ya fice akan lamarin balaguro, 9 ake dubawa. Sannan kuma gida ne na duk wani nau'i na motsi. Wannan gidan 3 da mun ci mishi gidan harakat, amma a can sai muka ci muku wanda take kusa. To duk wani nau'i na motsi na a motsa a zai can ko a nawa ne, gidan 9 ake dubawa. Kuma gida ne na ilimi da ibada da kuma ziyara da zuwa hajji da wane ne, duk gidan 9 ake duba, duk ya danganci abin da ya shahi wani motsi nan zuwa can. Kuma gida ne na abin da ya shahi mafarki ko kuma abin da mutum zai gani a mafarki, gidan 9 ake dubawa. Wannan ita ce kususiyar shi wannan gidan 9. Gida ne na nasaratu kharija, sunanta nasara kharija, gidan 9. Sai mu je gidan sarki ko kuma in ce gidan hukuma, shine ishqaf, gidan 10, gida ne na sarauta. Ana ce mishi baitul iz wal sultan, gida ne na ɗaukaka ko kuma na wata izza, kuma gida ne na sarki da wilaya. In an ce wilaya, duk wani abu nau'i da ya shafi wani harkar ko siyasa ko wani shugaban ƙasa ko hukuma ko wani, duka gidan 10 shi ake dubawa. Sannan gida ne na kuwa, ƙarfi, yana nuni akan ƙarfi a cikin dukkan lamarin da aka duba, sakamakon gidan 10 ake dubawa. Kenan duk abin da aka yi bugu a kan shi, gidan 10 yana da tasiri wajen neman ƙarin bayani. Kususiyar gidan 10 kenan da ake ce mishi ishqaf. Sai gidan 11, wanda gida ne na ijtima'i. Ijtima'i ake cimma wannan gida na 11. Shi kuma gida ne na raja, ƙamnal abu, kuma gida ne na dukiyar hukuma ko dukiyar sarki misali. Kuma gida ne na yanayin motsi, amma wanda yake ba'id, wanda yake nesa, kamar wani motsi ne ko wani tahiya ne ko wani yanayi ne da za a yi na daga nan zuwa can, amma kuma mai nisan gaske. Nan aka ce mishi harakatul qarib, nan kuma harakatul kowace irin nau'i tana iya kasancewa gidan 9. Amma gidan 11 gida ne na wani yanayi na abin da zai faru, misali ko da ziyara Makka ne ko wata ƙasa ko Turai ko ina ne, wannan zai baka labari in akan abin yana da nisa sosai. Sannan shi yake ƙara maka tabbaci akan sifal garin da zaka tahi. Bambancin shi da 7, shi 7 zai gaya maka yanayi ne na daɗi ko wuya, shi kuma wannan zai gaya ma sifal yanayin garin, gari ne tsatsaf ko gari ne kaza ko gari ne mai nau'in yane ne. Shi kuma wancan zai gaya ma daɗi da wuya ne gidan 7. Kususiya kenan akan gidan 11, ana ce mishi ijtima'i. Muna yi ne a taƙaice saboda mutum ya fahimta, sannan kuma ya zama bidiyon bai yi tsawo ba. Bayan haka yana da matuƙar amfani, kafin mu je gidan 12 mu yi bayani akan shi, yana da matuƙar amfani mutum ya kalli bidiyon farko, sannan na biyu, sannan uku. Babu daɗi kamar yadda muke ciccirawa muna yin bayani ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma wani yake kira ko ya yi message a WhatsApp ya ce yana neman ƙarin bayani, gida kaza me ake kaza. Kamar wannan gudun haka ne yasa muke ciccire darasin. In dai mutum ya bibiya sannu a hankali, insha Allahu zai koya bakin gwargwadon fahimtar shi. Saboda littafin da muka sa na Mamba'u Usulur Ram, shi kan kanshi littafin yana ɗauke da darasi 80 da wani abu. To kuma wannan ɗaya ne daga cikin darussan, amma muka kasa shi gida huɗu. Mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, yau muna na uku, gobe za mu yi na huɗu insha Allah. Saboda haka in dai mutum ya bi a sannu sannu, to zai zama ya fahimci duk abin da ake da buƙatar ya fahimta bakin gwargwadon ƙoƙarin shi. Sai gida na 12, wanda shi gida ne na maƙiya.
Da masu ƙetakka da masu gida ne wanda shi ma kusan gaskiya baya da daɗi sosai. Gida ne na mahassada da masu makirci da duk abin da ya shahe wani abu wanda baya da kyau dai, ko ma ya yake, a gidan 12 ya tattara, amma bai kai gidan takwas ba. Shi nan gida ne na makiya, shi kuma wancan gida ne na mutuwa da sauran abubuwan da ya shahi mara daɗi sosai. To nan gida ne na makirci da sharri da asharar da ƙiyayya da duk wani abu da ya shahi mara daɗi. Gidan takwas ake, gidan 12 ake dubawa. Zan maimaita a gurguje. Gida na tara gida ne na harakat, balaguro da ziyara da abin da ya shahi duka intikal, barin nan zuwa can. Gidan 10 gida ne na hukuma ko sarauta da kuma izza da ɗaukakan mutum da kuma ƙarfi. Gidan 11 gida ne na ƙamna abu, so na abu, raja kenan, kuma gida ne na dukiyar hukuma ko sarki ko wani gawurtaccen ɗan siyasa, kuma gida ne na wani motsi ko balaguro wanda yake a nesa da kuma sifal garin da za a tafi in an yi balaguron. Gida na 12 kuma gida ne na maƙiya, gida ne na mahassada da makirci da duk wani abu wanda baya da daɗi. To wannan shine ƙarshen darasin. Kada ka manta da dannawa bidiyon alamar like saboda da kuma sha saboda ya kai ma'ana nashar, ka watsa shi guri da yawa saboda wani ma ya gani ya amfana. Wannan shine abin da za ku yi, mu kuma za mu yi ƙoƙarin yin bidiyo akai-akai insha Allah. Wannan shine ƙarshen darasin. Darasi na ƙarshe zai zama a sawaqif insha Allah. Ana nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.